Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Yaro ne kashi na biyu wanda ya sha guri ta rubuta. Amma da wannan ne zan kuma ko an channel samu, to ku danna mun subscribe, sannan ku ta muna alamar ƙarar sanarwa. To ya dinga sadar ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Rungume ta fasale sosai da hannun shi mai lafiya yana mai cewa, "Ina kuma zaki?" Ta karɓa ce da shi, "Ban sani ba. Malam, ni ka sake ni. Ni huwa 'yar iska ba ce. To ni kuma ɗan guguwa ne." Kai tsaye Faisal ya bata amsa. "Faisal, bana son rashin kunya." Haɗe ta da bango sosai. Sai faman kicinar kwatan kanta take, amma ta kasa. Tana jin yadda banana sai tokare ta take ta faman zullo a cikin wandonsa. Idan sai ya kaɗa ya jaje tsaba jaraba da ke addaba shi. Fara magana ya kamar mai raɗa yana mai cewa, "Aisha, ko me yasa ke min haka? Ni fa mijinki ne, mallakinki." Jingine ta ya ce cikin bango sosai yana mai sauke wani irin numfashi kamar zai mai da ita cikinsa. Za ta yi magana kenan ta ji yana mai cewa, "Baby, tsaya mana." Cak ta ji gaba ɗaya ta ji ya sauke mata dukan nauyinsa. Ji ta wani abu mai ɗumi yana gangarwa a saman cinyoyinta. Durushe tana mai duba cikin nata. Gani ta gaba ɗaya ya ɓata mata jiki da sperm. Kamar ta ɗaga hannu ta ɗora hannu aka ta fasa iyo haka take ji. Kai tsaye ta fito daga cikin banɗakin. Faisal kan bai fito ba sai da ya tsaftace jikin shi kafin daga bisani ya fito daga cikin banɗakin. Hannunsa mai lafiya riƙe da ƙaramin towel yana mai goge gashin kansa. Tsaki ta ja, sannan ita ma ta wuce toilet ɗin ɗauke da wasu kaya a hannunta saboda ta yi wanka kuma ta canza wasu kayan. Bayan wasu 'yan mintuna sai ga ta fito, dama tana mai tsana gashin kanta. Samu ta kwance a haka babu komai a cikinsa daga shi sai bargo da ya lulluɓe jikin da ya lulluɓe mararsa da shi. Gashin jikin nan nashi a kwance ya yi wani baƙi kirin da shi. Hawa sama gadon ta kwanta can ƙarshen gado. Cikin sanyin murya Faisal ya ce da ita, "Aisha, Allah ya miki albarka." Ko kula shi ba ta yi ba. Da asuba zai tafi masallaci ya tashe ta. Faisal bai dawo gida ba sai da wajen ƙarfe 8:30 na safe, sannan ya shigo da sallama a bakinsa. Amsawa ta tana zaune a falo, yayin da shi ma ya zo zauna kusa da ita. Kallon ta yi tare da cewa, "Ga magani kenan. Na kai kusan 28." Karɓar maganin ta ba ta yi ba tare da ta yi musu musu ba, don yanzu haka ta fara jin ciwon da ke addabarta. Kuma ita kai ta san irin azabar da take sha a duk lokacin da ciwon nata ya fara tashi. Tashi ta shiga cikin bedroom. Tashi ya shiga cikin bedroom. Ba shi ya fito ba sai da ya wanka, sannan ya dawo falon. Zauna ya kusa da ita tare da cewa, "Aisha, yunwa nake ji." Kallon shi tare da cewa, "To ka cinye ni mana ka huta." Murmushi ya tare da cewa, Ai wallahi inda zan ci kira na fi kowa jin daɗi. Kin ga yadda mai tare ko amara ta?" Ya faɗa yana mai ɗaga rigarsa. Aisha ta yi dana sanin furta wannan kalmar da ta yi. Da hannun shi mai lafiya ya sa tare ɗaura hannunta a saman gashin mararsa. Sauran bincike hannunta ta yi. Da kowar sai yana mai cewa, "Aisha, ranar Friday za mu je gidanmu tare da ke. Abba ya ce ki zaɓi kayan gadon da kike so." Jin ya faɗi sunan Abba ya sa ta saurin karɓar waya ta fara duba kayan. Wasu kaya ta zaɓa masu kyau, sannan ta nuna mai take cewa, "Wannan za ka ce." Kallon ta yi tare da cewa, "Ni gaskiya ba na son madubi. Ba na son wannan, kalli fa yadda madubi ya yi yawa a cikin shi. In za ka kwanta da rana fito ya mutum zai yi? Ko ina muna kallon junanmu, gaskiya wannan samsam bai mun ba." Ƙara da jawo sai daga bisani zaɓo ne na mai cewa, "Yawwa, wannan ya yi kyau, gaskiya wannan sun yi kyau, amma ba kamar wancan ba. Madubi ya yi yawa, amma kin ga wannan babu madubi sosai." Aisha tun da ya fara maganar farko ta ƙura mishi ido. Mamakin Faisal take yi. Wai mai yasa Faisal ya raina ta da yawa? Kallon shi ta cike da takaici take cewa, "Faisal, wai me yasa ka raina da yawa haka? Ka san fa ni ba sa'ar ka bace." "Aisha, wallahi ni ban raina ki ba.
Asali ma ni ban raina, bana raina na gaba da ni, kuma ke shaida ce. Aisha, ki haƙuri. Ni duk abin da na faɗa miki, wallahi iyakar gaskiya ta kenan. Har ga Allah ne mabuƙaci ne. Zan iya zuwa miki da rana. Kin ga komai yana son sirri. Ki haƙuri ki ɗauki wannan. Don gaskiya Aisha, sai dai ki haƙuri da ni. Ya tashi ya haɗa tashi ya yana kai ƙarshen magana tashi ya tashi ya haɗa ti. Ya dawo zauna ya fara sha. Wane ne Faisal? Faisal maraya ne, tun yana cikin mahaifinsa ya rasu. Bayan rasuwarsa da wata 2, Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa mai suna Halimatu. Ta rasu ne a wajen haihuwar shi. Ƙanwata Halima ce ta ɗauki ɗawainiyar Faisal mai suna Fatima, ta ci gaba da kula da shi. Faisal na da wata 6 Allah ya wa Fatima rasuwa. Nan ne danginsa suka ba wata tsohuwar maƙwabciyarsu, kasancewar ba su da ƙarfi. Hajiya Khadija tijuwar arziki tana da ɗa mai suna Alhaji Mahmud, malami ne kuma attajiri. Da sati yakan zuwa duba mahaifiyar tasa. Ranar wata Juma'a Alhaji Mahmud ya zo gida, ya ga Hajiya da jariri ɗan wata 7. Dan fa yake tambayar ta inda ta samu yaro. Take ta yi mai cikakken bayani. Direban sai ya aika ya siyo madarar yara. Wasu na da wata 11 Allah ya wa Hajiya rasuwa. Bayan sadaka 7 Alhaji ya nemi dangin Faisal, amma kowa ya ce ba shi bane, saboda suna gudun kar a ɗaura musu nauyi. Alhaji ya ɗauki Faisal ya ci gaba da riƙonsa. Faisal tun yana ƙarami bai son hayaniya, kuma yana da wata halayya wadda yake burge mutane, wato girmama mutane, girmama na gaba da shi. Inda ya ka girma Faisal, to tabbas ya girmama ka, ya kuma baka girman ka. Faisal ya fara karatu a hannun Alhaji Mahmud. Kasancewar shi mai hazaƙa ya sa ya shiga ran Alhaji sosai. Domin yana da shekara 13 ya sauka Alƙur'ani mai girma. Alhaji Mahmud, wato Abba, yana da matarsa mai suna Hajiya Maryam, yaranta uku. Zaiba ce babba, sai Aisha da kuma Abdulrahman wanda shine sa'an Faisal. Kowa na gidan yana matuƙar son Faisal saboda halinsa. In ka gansa ba ka taɓa cewa ba abu bane ya haife shi, saboda yadda ya shaƙu da abban sosai. Faisal bayan ya yi hadda ya fara taya Abba karantarwa a makarantarsa. In Abba zai yi wani abu, to tabbas ya nemi shawarar Faisal. Faisal tsakanin shi da Aisha sai gaisuwa, don Aisha ta taso da izza da kuma jin kai. Shi yasa samsam ba ta shiri da yan uwanta. Amma tana da tausayi ga kuma taimako. Sai dai kawai girman kan da yake damun ta ne shine kawai babban matsalarta. Domin dai saurayin da ya zo wajenta sai ta wulaƙanta ce ya raina ta. A lokacin gidan mijin Zainab a unguwar Dusa yake. Wata rana Abba zai wuce ga Aisha da kuma Faisal suna magana. Kallon su ya ga yadda suka dace da juna. Dama gaba ɗaya ya gaji da halin Aishar. A ranar ya fara shirin aurenta. Abba ya fara shirin biki, ya kuma sanar da Aisha. Samsam bata damu ba, saboda ita a tunaninta a cikin ɗaliban Abba ne zai aura mata ɗaya. Dan dukkaninsu magidanta ne. Shi yasa bata damu ba. Ta san ba yaro zai bata ba. Shi yasa bata damu ba ko kaɗan. Ana jibi biki Abba ya sanar da Faisal batar auren shi da Aisha. Dama akwai ginin da Faisal yake yi. Nan take Faisal ya ce da Abba, ai bai gama ginin ba. Abba ya ce, kada ka damu. Ta tare a ɗakin ka har sai ka kammala ginin naka. Nan fa yi wa Abba godiya. Ana gobe bikin Faisal, Faisal ya kira Abdul. Ya ba shi ₦100,000 ya ce ya kai wa Aisha. Abdul ya ce, zan kai a matsayin abokin ango ne amma ba kananta ba. Faisal ya ce, dan Allah, dan Allah kar ka san da ita, ka san halin ta sarai. Kallon shi Abdul ya kilkile da dariya sannan ya tafi. Ko da ya je miƙa Aisha, samsam bata ɗauka daga wajen Faisal ɗin bane. Ta ɗauka Abba ne ya bata ta bashi. Abba ne ya bashi ta ba ta ɗauka Abba ne ya bashi ya bata. Abdul sai faman zolaya ta yake na mai faɗin amaryar mu. Washe garin ranar Juma'a ka ɗaura auren Faisal Mahmud. Da la'asar sakali aka kai Aisha ɗakin mijinta. Sai faman kuka take wiwi. Wannan shine asalin labarin su Aisha da kuma Faisal. A ranar Juma'a Faisal ya tare a sabon gidan shi. Sai dai mu ce masha Allah. Domin tare aka haɗa auren nashi da kuma kammala karatun shi na cikakken likitan mata, wato gynecology. Masha Allah. Domin Aisha an zuba mata kayan na ji da gani da faɗa. A yanzu Aisha na da shekaru 29.
Yayin da shi kuma Faisal yake da shekaru 26. Ranar wata Asabar, tunda suka tashi, Aisha ta lura Faisal cikin ɓacin rai yake. Idan sai ya kaɗa ya yi jajir ya kuma gangance. Domin ranar ma da wuri dawo sallar asuba. Daga yana ta kiran wani layi amma baya shiga. Can da ya kira layin Abdul ya ce da shi ya je ya haɗa shi da Idi Wanzam. Abdul ya ce, "Lafiya kuwa? Ko dai hannun naka ne ka fama shi?" "A'a, dan Allah kawai dai ka je ka haɗa ni da Idi Wanzam," Faisal ya faɗa da ƙaraji. Jan haka ya sa Abdul sanin ba lafiya ba. Da haka ya tafi yana cike da tunani, to ko dai hannun nashi ne ya fama. Abdul ya tafi gidan Idi Wanzam, ya yi sallama, Idi Wanzam ya fito. Sannan ya sanar da shi cewa ɗan uwan shi ne yake son yin waya da shi. Ya kira layin shi a kashe. Idi Wanzam ya amsa da cewa ya waya ce babu caji. Aisha tun da ta gan shi haka ta yi tunanin to ko dai hannun nashi ne. Da haka ta tashi ta haɗa mai abin karyawa. Tana tunanin ko hannun nashi ne ke mishi ciwo. Abdullahi kira Faisal. Ringing ɗaya ta Faisal ya ɗaga. Ya fita waje. Aisha tana kallon shi. Bayan sun gaisa da Idi Wanzam, ya ce da shi, "Dama akan maganar nan da muka yi da kai ne. A gaskiya hannun nan ya warke. Na ka zo ka cire min wannan ɗaurin da kai min." Idi Wanzam ya dariya irin tasu ta manya ya ce, "Haba Faisal, kai haƙuri, dama gobe nake so, insha Allah zan zo in cire maka." Cikin ɓacin rai Faisal ya ce da shi, "Gaskiya ni naka ce Idi, kawai ka zo ka cire min, wallahi wannan abin takura min yake." "To insha Allah zan zo." Sai ka yayin da shi kuma Faisal sai faman cika yake na batsewa, yana magana ciki ciki. Gaba ɗaya Aisha ta ga Faisal ya canza, domin sallar azhar ma a gida yayi ta, don ya kasa fita yau gaba ɗaya. Bayan sai idar da sallah, Faisal ya shiga wanka, ya fito ɗaura tawul a ƙugunsa. Aisha na ganin shi a cikin wannan yanayi ta miƙe za ta fice. Da sauri Faisal ya janyo ta ta faɗo jikin shi, ya haɗe ta ya matse ta a cikin bango, yana mai sauke wani irin numfashi. Kama hijabin ta ya cire, ya kama rigarta da hannu ɗaya, yayin da ya sa haƙorin shi ya yaga rigar tun daga sama har ƙasa. Dama babu komai a cikinta, haka ya barta babu kaya. Ihu ta fasa tana mai kiciniyar ƙwatar kanta amma ta kasa. Kamo hannunta ya ɗora akan bananansa. Wani irin ƙara ta saki. Aisha ƙara tsoro ta saki, yayin da shi kuma Faisal ya saki ƙarar daɗi. Aisha ta matuƙar tsoro ta jin bananarsa a hannunta. Tana ƙoƙarin ƙwatar kanta amma ta kasa. Ɗora sa bakin sai a cikin nashaninta yana mai wani irin tsotsa, gami da wani irin gurnani da numfashi. Aisha har wannan lokacin bata sare ba, domin sai faman kicin kwatan kan da take. Cikin wata wahalle murya yake cewa, "Wayyo Aisha, ki bar ni please." To jama'a masu sauraro, gashi mun ɗauko sabon labari cirin cirin, amma a yi haƙuri mu kwana ana. A ci gaba gaskiya mu dujiya taka a cikin littafin na Yaro Ne kashi na 3, wanda Aisha Yakub Guri ta rubuta, ni kuma da ke karanta muku sha'anin channel tamu da ke cewa don wannan da zuwan kuna farko wannan channel tamu, san ku taɓa mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙarshen sanarwa domin a dinga sadar ku da zamun ɗora sabon shiri. Kana ku taɓa mana alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku share na wannan bidiyon ga abokan ku da ƙasar Facebook. A huta lafiya.